Akwai kuma ƙarfafa imani. Duk wanda ya je aikin hajji ya dawo, zai ga imaninsa ya ƙaru da percentage mai yawa na kafin ya je. Inda imaninsa yana 10%, zai je ya cazo shi, kaga ya caza shi ya koma 30 ko 80 ko 100 ma. Saboda abin al'imani yazidu bi ziyadatil a'malis salihah. Imani yana daɗuwa da daɗuwan aiki mai kyau, yana raguwa kuma ko yana sassaucewa ko kuma yana zagonyewa da munanan ayyuka. So kaga ashe kenan idan mutum ya je aikin haji, to ya buɗe wa kansa ƙofar da imaninsa zai ƙaru. Wannan tattaki da ake wajen ɗawafi, da tattaki wajen sa'ayi, da tattaki a wajen jifa, da tahowa, wani zaka ga ya tafiyar milamilan, wato abin nan mil mil. Wani tun daga Muzdalifa ba zai ƙara hawa abin hawa ba, daga Muzdalifa zai taho a ƙasa ya zo ya jifa. Daga jifan nan kuma zai gangaro, akwai wata hanya tana nan dogo wajen kilomita 7 ko 8 wacce za ta kai ka harami. Mutum kuma ya isa harami, zai je kuma ya ɗawafi, zai je kuma shi ma tafiya ne, ya yi sa'ayi shi ma tafiya ne, ya dawo masaukinsa shi ma tafiya ne, ya shirya kuma ya sake komawa wato Mina, shi ma duk tafiya ce. Tafiya dai kam za ka yi ta sosai, komai jin daɗinka, komai kusancinka da gurin jifa, sai ka yi dai wata tafiyar dai aƙalla. Ko shi kansa hawa wajen jifan akwai tafiya sosai. Saboda haka wannan zai ƙarfafa imaninka, domin kowane taku a lokacin ibada, in kai taku ɗaya ladanka ya ƙaru, in ka ƙara yin taku alhakinka ya ragu.